Saurare, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan an sha ruwa lafiya a cikin shirin namu na yau, wanda ke duba yadda matsin tattalin arziki da kuncin rayuwa ke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayu, lamarin da ya sa iyalai da dama suka shiga halin ni'yasu a ƙasar. Hatta a wannan lokaci na azumin watan Ramadan da ake samun ƙarin masu ba da tallafi kamar na abinci, ɗumbin mutane a ƙasar ba sa iya samun abin da za su biya muhimman buƙatun rayuwa saboda tsananin hauhawar farashi da tsadar rayuwa. Akan haka ne muka shirya tattaunawa da wasu masu ruwa da tsaki a madadin filinmu na Ra'ayi Riga na yau, kuma kamar yadda kuka riga kuka ji, an dai riga an naɗi wannan tattaunawar. Amma kafin mu shiga shirin namu na yau gadan-gadan, ga labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kori wasu manyan hafsoshin soji guda biyu tare da hukunta wasu uku saboda hannu da suke da shi a harin da jiragen yaƙi mara matuƙa suka kai kan wani ayarin motocin agaji da ya kashe mutane a Gaza ranar Litinin. Rundunar ta IDF ta ce ma'aikatan jirgin sun yi wa wani ma'aikacin agaji a cikin motar ɗaukan kaya ganin ɗan bindiga. Ta ce daga nan aka kai wasu hare-hare ta sama a jere kan wasu manyan motocin rakiya na ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen ba tare da wani dalili ba. An da yi ta kiraye-kiraye a gudanar da bincike mai zaman kansa kan kisan, inda ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen ta ce Isra'ila ba za ta iya gudanar da sahihin bincike kan gazawarta a Gaza ba. Shugaba Biden na Amurka ya ce Isra'ila ta saurari bukatarsa na buɗe wasu hanyoyin shigar da agaji Gaza. Isra'ila dai ta ce za ta sake buɗe wasu mashigan ruwa guda uku zuwa cikin yankin sa'o'i bayan ƙawarta Amurka ta yi barazanar sauya manufofinta kan rikicin Gaza. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa dai da gwamnatoci da dama sun yi na'am da matakin da Isra'ila ta ɗauka. Amma sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce abin da ya bayyana a matsayin watsatsun matakai da aka ɗauka ba su isa ba. Daga watan Mayu mai zuwa, Facebook da Instagram za su fara amfani da tambari da ke nuna an yi amfani da fasahar AI akan bidiyo da hotuna da kuma sauti da aka haɗa su da ƙirƙirar basira. Meta ya ce shafukan nasa za su kuma yi amfani da wasu tambura na dindindin kan labaru da aka sauya ta hanyar amfani da basirar ta AI waɗanda ka iya durmayar da jama'a a kan lamura masu muhimmanci. Ci gaban da ya zo ne gabanin zaɓen shugaban ƙasar Amurka wanda ke shirin gwada ƙarfin Meta na iya tantance batutuwa da na yaudara da ka iya yaɗawa ta hanyar amfani da basirar AI. Hukumomi a ƙasar Venezuela sun amince da baiwa wasu mataimaka shida na shugabar 'yan adawa Maria Corina Machado damar ficewa daga ƙasar. Mutanen dai sun ɓuya ne a ofishin jakadancin Argentina da ke Caracas tun bayan da aka ba da sammacin kama su a watan da ya gabata. An dakatar da Ms. Machado daga tsayawa takara da Nicolas Maduro a zaɓen shugaban ƙasa na watan Yuli, kuma an tuhumi mataimakan nata da laifin yi wa ƙasa zagon ƙasa, tuhumar da suka musanta. Jami'an Venezuela dai sun ce an bar mutanen shida ne su fice saboda wasu dalilai na jin ƙai, ko da yake ba a janye tuhume-tuhumen da ake musu ba. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To sai kuma shirin namu na yau wanda ke duba batun yadda matsin tattalin arziki da kuncin rayuwa ke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayu, lamarin da ya sa iyalai da dama suka shiga halin ni'yasu a ƙasar. Hatta a wannan lokaci na azumin watan Ramadan da ake samun ƙarin masu ba da tallafi kamar na abinci, ɗumbin mutane a ƙasar ba sa iya samun abin da za su biya muhimman buƙatun rayuwa saboda tsananin hauhawar farashi da tsadar rayuwa. To ko yaya hakikanin al'amarin yake a wajen magidanta? Me ya kamata hukumomi su yi don tsamo al'umma daga wannan hali da suke ciki? Akan haka ne muka shirya tattaunawa da wasu masu ruwa da tsaki a madadin filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako. Kuma kamar yadda ku riga kuka ji, an dai riga an naɗi wannan tattaunawan. Yanzu bari na haɗa ku da wakilinmu na Kano, Zaharaddin Lawan, wanda zai jagoranci shirin.
Masu sauraro, Zaharaddin Lawan ke muku barka da shan ruwa, kuma ni zan jagoranci shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako, inda za mu tattauna akan halin matsin rayuwa da ake ciki da yadda al'umma musamman a nan Kano ke tafiyar da rayuwarsu. Daga cikin batutuwan da za mu duba sun haɗa da yadda girman matsalar take a Kano, birnin da ya fi kowanne yawan jama'a a arewacin Najeriya. Sannan za mu kalli irin matakan da gwamnatoci da masu hannu da shuni suke ɗauka wajen rage raɗaɗin talauci.
Da kuma wato fitar da marasa galihu daga irin halin da suke ciki. Domin tattaunawa akan wannan batu, mun gayyato manyan baki da suka hada da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma malami a Jami'ar Bayero Kano. Sai kuma Hajiya Fauziya D. Suleiman, mai rajin kare da kuma bibiyar haƙoƙin marasa galihu, shugabar gidauniyar Creative Needy Foundation. Sannan akwai Alhaji Sani Isa, ɗan kasuwa a birnin Kano kuma shugaban rukunin kamfanonin Asia Group. Sai kuma Malam Abubakar Musa, wanda magidanci ne. Baki, mu ne muku barka da zuwa. Idan zan fara da kai Malam Abubakar, kai magidanci ne. Za mu so ka share mana fagen wannan shiri da yanayin gidanka, wani hali ake ciki yanzu?
Assalamu alaikum jama'a. Wato ni dai kafin ma na fara komai dai tukuna, nan gurin da aka gayyace ni, yanda na kukuta na zo gurin nan ma da zan ba ku labari tashin hankali ne. Just transport ɗin da zan kawo kai.
Kuɗin mota.
Kuɗin mota sai da na ara kafin na kukuta na zo nan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kaga yanzu presently ina da mata biyu, ‘'ya'yana biyar. Kuma abin da nake earning, abin tashin hankali, abin da nake samu albashi.
Abin da kake samu albashi. Kana aiki.
Ina aiki. Kuma aikin da nake ba wai wani zancen aiki ba ne na ka zo gani, a ina aiki ne a ƙarƙashin wani. Abin da ake biya na 30,000 ake biya na wata.
Matanka biyu?
Eh, ni mata na biyu, do ni ex staff ne na NEPA. To kuma bayan disengaging ɗinmu da sauransu, abubuwa suka zama so tight.
Ka yi ritaya. Kamar nawa kake kashewa wajen sayan abinci, kayan abinci haka?
Gaba ɗaya kuɗin da ke kashewa, saboda ni gara na sa kuɗin na sayi abinci ban da ko sisi da ya zamana kuma ina da abu aljuna ba abinci a gida.
Amma na iya samun abincin sau uku haka?
A rana?
Zai wahala, eh.
Tashi hankali. Ai tun ranar da Mr. President ya janye tallafi nake ganin gaskiya mu kuma matsala ya mana, salamu alaikum. Kamar ni nan gaskiya tazarce muke mai ya very sorry, mai wasu wasan me ake nufi tazarce ba, a dafa abinci da safe, shi za ci da rana, shi kuma za ci da dare. Wani lokacin kuma abinci is enough, shi still za yi a dumame a ci da safe. So kaga ba zan ce na cin abinci 3 square meal da iyali na rana ba.
Wato sau uku, eh.
So gaskiya so ɗaya so biyu ne kawai, shine dai magana.
To zan dawo gare ka, bari je ga Hajiya Fauziya D. Suleiman. Kin kasance mai bibiyar al'amuran marasa galihu. Kamar ya za ki mana ƙarin haske akan yanayin yadda jama'a suke faɗi tashi a nan Kano, musamman daga irin koke-koke da kike samu na al'umma?
To, assalamu alaikum. Kamar bayanin da mai bayani na farko akan cewa shi yana ɗaukar ma albashi 30,000, to shi muna sa shi ma a layin 'yan gata, domin duk mutumin da yake da wani incomes ma da hanyar da zai samu kuɗi a wannan marar, to shi ɗan gata ne. Ba wai gata ana nufin yana da wadata ba, a'a, shi koya ne ma zai samu ya ci. Mu yar matsalar da muke samu, wala muna iya samun mutanen da suke kwana 2 ba su ci abinci ba, saboda ƙungiyar mu ta fi dealing da iyayen marayu haka da mabukata wanda ba su da ƙarfi, ba su da yadda za a yi. To mu a halin da muke ciki muna iya samun mutanen da ba masu da inda za su zauna, a filin Allah suke zaune. Kisan da muka recently, akwai matar da muka same ta a Kango, gina makarantar Islamiyya muke, kawai sai muka zo muka tadda mace da 'ya'ya su huɗu a Kango. Muka ce lafiya? Ta ce ita ba ta da inda ta zauna, gidan haya an kore ta, shi sa ta ji ana gina makarantar Islamiyya ta dawo. To kaga ita ba ma ta abinci take ba. Mu a kadamin ma da muke yanzu, mu mutanen da muke dealing da su wanda ba masu da inda za su zauna ne, ta kai ta kawo wanda ma za a ce sai an dan samu ma masu rafa ashirin za su sai masu neman cin wani a wata shinkafa a fafata.
Ina fafata. Akwai cikar ka mutu ma.
Cikar ka mutu, yawa, ta fi ƙarfin a fafata dama ita cikar ka mutu, ita a fafata ita ce yanzu ake dan wannan. To mu irin waɗannan mutanen muke dealing da su, wanda zaka mutum ya kwana 2 bai ci abinci ba, kwana 3, wasu suna mamaki in muka ce ga mutane sun kwana 2. Saboda haka a wannan kadami da ake ciki, musamman wannan wata na Ramadan, mutane suna cikin halin haula'i, sai mutum ya kai azumi bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha ruwa. Akwai last azumi da ya wuce da muka kaga lokacin tsada bata kai wannan lokacin ba, wallahi akwai wanda suke azumi tazarce suke, in suka kai azumi sai dai su sha ruwa su ƙara ɗorawa a halin a wancan shekarar kenan. To balle wannan shekarar da aka shigo wanda komai an san yayi tsada, komai ya linka kuɗin shi. Saboda gaskiya mutane suna cikin halin ha'ula'i, suna cikin halin matsi, sai dai mu ce Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
To mun gode, sai za mu dawo wurin ki insha Allah. Bari mu je ga Dokta. Dokta Sa'idu Ahmad Duka, a matsayinka na mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, me zaka ce dangane da wannan matsala da al'umma suke ciki a Najeriya?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Daga bayanin da muka ji kaɗai daga wannan bayan Allah da suka yi magana, za a fahimci cewar wato matsalar tana da zurfi, kuma daga cikin abin da yake jan mota shine akwai marasa aikin yi da yawa.
Sannan kuma akwai ƙarancin biyan haƙƙi, wato 'yan albashi, albashin baya kaiwa. Sannan kuma waɗansu wato da suke sana'o'i daban-daban ake biyan su haƙoƙi, abubuwan da ake ba su baya isar su rayuwa. Sannan kuma akwai matsalar jinkiri wajen biyan haƙƙi. Duk yayin da aka yi jinkiri wajen biyan haƙƙi kamar albashi, to ana jefa mutane cikin talauci. To haka kuma za mu fahimci cewa janye tallafi da gwamnati ta yi na abubuwa da dama ya jefa mutane cikin ƙangin talauci. Saboda haka wato abin daga ji ka san al'amari ne mai zurfi, mai faɗi ƙwarai da gaske.
A iya cewa ba taɓa shiga irin wannan yanayi ba kenan ko kuwa?
Ko kuma an daɗe ba a yi ba. An sha da wahala ka shiga wani hali a yanzu da ba a taɓa shiga makamancinsa ko wanda ya fi shi ba a tarihi. An shiga, akwai ko a shekarun 1940 da 1930 an yi yunwa mai tsanani wadda waɗanda suke da shekaru masu zurfi sun san yunwar da ake kira 'yar Gusau. To wannan irin wannan ƙangin da aka shiga ya ma ɗara wannan wanda ake ciki. Muna fata kada Allah ya maimaita irinsa.
To amin amin. Bari mu je ga Alhaji Sani Isa, ɗan kasuwa a Kano. Laifuka da aka fi ɗorawa game da wannan matsala akan al'umma ko suke faɗa shine suna cewa gwamnati tana da laifi, 'yan kasuwa suna da laifi. Kai a matsayin ka ɗan kasuwa, kana cikin manyan kasuwa a Kano, me za ka ce?
To hakika da farko ina fara gode wa mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu bisa kokenmu da iji na buɗe wannan boda da aka yi. Magana ta gaskiya, ba za mu taɓa mantawa da wannan dangantaka da aka dawo mana da ita da abokan arzikin mutanen Nijar. Duba ga abin da ka tambaya akan sha'anin tsadar rayuwa da ake ɗorawa 'yan kasuwa, mun sha faɗa, magana ta gaskiya, ɗan kasuwa babu yadda za a yi ya ɗauki kaya ya zo ya ajiye ko kuma isa farashin da iga dama. Alal misali, babu yadda za ka zo kasuwa a ce mutum ɗaya ne tak yake kasuwa, mutane sun fi bila adadin. Yau na je na siyo abu na 1,000, in na sa shi 1,100, to makoci na ya sa shi ₦1,020, sai makoci na ya sawo 10 ni ban yi ba. To kaga magana cewa ma mutum zai zo ya sa farashin da ya ga dama, gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Saboda wanda baya cikin system din shine yake ganin haka. Tunda wanda baya cikin tsarin shine yake ganin kamar haka.
Wanda baya cikin tsarin
Tunda mu kasuwa kullum a cikin competition ake. Duk mutumin da isiyo kaya burinsa isiyar ya sake siyo wani, turnover ake magana. Yawa, amma shi kansa abin da yake kawo hauhawar farashi, a baya mun sha faɗa cewa kamfanoni su ne suke da alhakin ɗaukan nauyin hauhawar farashi. Alal misali, yau su suke siyo material ɗin nan da dala. Kullum ka tambaye su in suka ƙara farashi sai su ce maka dala ce. Magana ta gaskiya, kamata isu kamfanoni su ci gaba da ciza suna hurawa, tunda suna amfana da ƙasar nan kuma suna amfana da al'ummar ƙasar nan. Kuma halin da ake ciki hali ne da dole sai sun yi maintenance su kansu na riba. A da in a baya sun ci riba yadda suke so, ya kamata yanzu su auna su ga an shiga wani ɗan matsatsi da ya kamata su tausaya wa al'umma, su sauƙaƙa wannan riba da suke samu a baya. Saboda ita rayuwa dama wata ran zaka ci riba, wata ran kuma zaka yi asara. To shine magana ta gaskiya. Kuma abu na biyu da nake so in sake ƙarawa, ya kamata su kansu kamfaninnikan su daƙile yawan al'ummar da suke ɗebowa na ƙasashen waje suna sawa a matsayin ma'aikata. A nan yawa da yawa akwai mutanen da zaka ga sun zo sun gina kamfani, amma sai kaga an kawo mutanen ƙasashen waje sun zo su ne kusan kaso 60 ko 50 na wannan ma'aikatar.
Kamar yaya?
Idan lokacin albashi yayi, to fa su da dala aka ɗauko su za a biya su. To shine za ga da guda duk ko nawa ka ba su kuɗi, su kuma za su je su sai dala a kasuwa komai tsadarta domin su aika wa iyalansu da suke ƙasashen waje. Alal misali, idan ka ɗauki ɗan Najeriya, za ka biya shi da naira, kuma a nan zai kashe kuɗinsa naira, ba ruwansa da dala. To ita kanta idan ka auna za ka ga idan wata izo ƙarshe, duk yanayin da ake ciki tun a da ba yanzu ba, za ga dalar ta fi hauhawa. Me dalili? Saboda wayannan ma'aikatan da suke kamfaninnika An ba su naira, su kuma za su siya dalar su tura wa iyalansu.
Amma Alhaji Sani, wasu na cewa kamfani wasu lokutan baya karawa, amma kawai ku 'yan kasuwa sai ku bushi iska ku kara, ku ce kamfani ne ya kara kuɗi.
Eh, kamar yadda na gaya maka, babu yadda za a ce a garin kamar Kano da inda nake dai yanzu a ce mutum ɗaya ne yake sayar da kaya, ba zai yi ba. In na zo na siyo kaya 1,000, kamar yadda na baka misali, na zo na sa shi 1,100, ina son riban ₦100, wallahi akwai makocina da zai sa riban ₦20, akwai wani zai sa ₦30. To kaga kuma kowa burinsa a kasuwanci ya ga yana sauri ya siyo ya sake siyarwa. To idan ni na tsaya da ₦100, sai wancan mai ₦20 ya zo so 10 ma ya siyo, ni ban siyar ba. Duk a cikin kasuwancin mu competition ake yi.
Kuma akwai gasa.
Yau akwai gasa, competition ce. Babu yadda za a ce kai kadai kawai za ka zo ka yanke farashin da ka ga dama saboda ka matsa al'umma, babu wannan lokacin. Shine magana ta gaskiya.
To zan dawo gare ka insha Allah. Bari je ga Hajiya Fauziya. Hajiya Fauziya, ya kika ji ga bayanan dokta da yi da kuma shi ɗan kasuwa? Wasu lokuta an ce kuna sayan kayan ma ku je ku raba mutane, ko ya kuke fama?
Eh to, bayanin da shi ɗan kasuwa ya yanzu ya ɗan ƙara fahimtar wani abu, saboda mu gaskiya da a bayanin da muke kullum, mu kawai 'yan kasuwa muke gani, mu ba mu da kamfani. Mu muka so muka san tunda a gurin su muke siya, ta kai har duk sanda za mu yi magana ma ko rubutu za a yi a social media za gani in an tashi tsinewa ba a tsinewa kuwa sai ɗan kasuwa, ba mu da kamfani. A ce 'yan kasuwa sun yi kaza, sun yi kaza. Nan kwanaki akwai wani rubutu da na ɗanyi, na ce an ce dala ta sauka, amma har yanzu 'yan kasuwa sun ƙi sauke mana shinkafa, tunda ita fi damun mu, shinkafa da mai su ne abin da suke kusa kusa da talaka da taliya. Dan Indomi ma mun haƙura da ita, irin wasu kayan kamfanonin mun haƙura da su.
Eh, kafin ki ci gaba.
Na'am.
Kin ce an ce dala ta sauka amma kaya bai sauka ba. Irin wannan yanayi me yake faruwa ne?
Yawwa, ya kamata
Ko yanzu nan da na shigo sai da muke wannan Ina tana ce min ga dala ta fara yin ƙasa kuma ba a samun sauƙi.
Sai da muka yi maganar dala.
Na ce mata magana ta gaskiya, kamar yadda na faɗa a baya. Na ce yanzu kamfaninnika maimakon su ce bari su rage kuɗin, sai ka ji sun ce sun sa promo kuma. Alal misali, promo na ₦500, maimakon kai tsaye da ƙari suka yi na kuɗin. Da an ce ana siyan abu 1,000, an mai da shi 1,100. To maimakon su dawo da ₦1,000 ko su dawo da shi da ₦50, sai su ce mun samu ku promo na wannan watan ko kuma kwana 15.
Kamar kyauta ce haka kenan?
Eh, kamar dan promo ne haka, maimakon dai a dawo da shi baya, sai a ce kamar
Amma wayo ne fa.
Dabara ce wannan,
ta kasuwa.
Dabara ce.
Eh, dabara ce.
Ba za a mai da shi farashin shi na da ba.
Ko a dawo da farashi, sai ka ji an ce in ka sai 100 za a ƙara maka guda 10. To kuma shi wannan promo shine fa yake dan sake dan dawo da kayan a hankali zuwa ƙasa.
To kin ji
To na ji bayanin nashi, amma dai duk da haka dai ni ban yarda da bayanin nashi kai tsaye ba, tunda baya dawowa daidai abin. Duk sanda abu ya tashi a ƙasar nan baya koma yanda yake. Ko da abin asalin abin, musamman ita dalar da ake ta kuka kanta, ko da ita ta karye, abubuwan ba sa dawowa. Amma da yanzu kamar da na faɗa a bayanin nashi, na fuskancewa da matsalar kamfanoni wanda ya kamata, kamar yadda kuma shi dakta ya mana bayani na har yanayin tattalin arziki da yadda abubuwa suke. To su masana su ya kamata su mai da hankali gurin wayarwa da jama'a kai akan matsayin kamfanonin da bibiya da kuma sa shugabanni a gaba. Kai tsaye ba za a ce za a matsa shugabanni ba, amma a yawan bayanin da fashin bakin zai sa mu talakawa da muke siyan kayan abinci mu fahimta, tunda mu kullum mu shiga kasuwa ne mu je mu siya kayan abinci. Last year mun siya abinci buhun shinkafa dubu ina jin 30 da wani abu ne, to yanzu ya zama wajen 80,000. Ta ina za mu iya raba 'yan gwamnati? Tunda sadakar da ake ba mun da nake ba mu sadakar 100,000, 100,000 zai ba mu. Sai dai su irin 'yan kasuwan da suke ba mu kayan abinci, kila su in sun ba mu ba siya zami ba. Amma ka ba mu 100,000 last year, yanzu bana ka ba mu 100,000, sai dai mu je mu siya a fafata.
Fafatan nan kuma na ji ana ta kuka akan ta.
Wani ciwo take sawa ma, ɗaci take yi, ɗaci take, ba ta da daɗi kuma ba a ƙoshi in ka ci ta.
Ba da lawa. Dokta, kaji abinda Alhaji Sani ya faɗa, ɗan kasuwa, irin yadda suke fama da harkokin kasuwancin. Kai me kake ganin ya kamata shi gwamnati ta yi a wannan gabar?
To, abubuwa da yawa. Wani lokacin rashin tsari mai ɗorewa na gwamnati, rashin kyakkyawan tsari na yadda za a samar da kayayyakin, da yadda za a sana'anta su, da yadda za a sayar da su, yana sawa a yi ta ci barkatai, yana sawa a mai da hankali akan abubuwan da ba su ya kamata a fi mai da hankali a kansu ba. Kaga yanzu anan suna ta kuka da shinkafa, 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 amma ka koma asali zaka ga shinkafa ba cimar ƙasar Hausa ba ce, cimar wasu al'umma ne daban nesa da saboda yanayinsu. Amma mu cimakar mu dawa, gero, masara, amma Saboda rashin tsari na gwamnati wanda zai inganta nomansu, ya inganta aikinsu, ya inganta kasuwarsu, ya sa kawai shikenan an wayi gari an shigo da abin nan. Su shi kuma ɗan kasuwa tun da yake inda dai zai ci riba nan zai shi an kawo, musamman a lokacin jamhuriya ta biyu da gwamnati da kanta ta dinka shigo da shinkafar, ta samar da 'yan kwangila masu shigo da shinkafar, shikenan sai ci maka ta koma kan shinkafa. Saboda haka yanzu dole sai an haifar da yanayi wanda za a samar da shinkafa. To shi kansa wannan haifar da yanayin tsada ce da shi, sai ka samar da ruwan, sai ka samar da kayan aikin, sai ka samar da duk wasu abubuwa. To kuma sai ka ga kana ta daɗa shigo da wannan abubuwan da za su baka yanayin. To wannan shigowar ka tana ta daɗa matsa maka neman dala, wannan yana daɗa sawa dala tana daɗa tashi, kuɗinka yana daɗa karyewa. Wannan karyewar kuɗin naka yana daɗa haifar da talauci a cikin al'umma. Saboda haka aiki ne wanda gwamnati gaskiya sai ta yi kamar tana yi.
To amma tana cewa tana tallafawa mutane musamman masu ƙaramin ƙarfi na rage raɗaɗi ɗin nan da abinci, an ce a wasu jihohin ma har dafaffe ake bayarwa. Ya kake kallon irin wannan tsare-tsaren?
To sai dai a ce da babu gwanda ba daɗi. Eh, amma duk yanda za ka yi ka raba wa mutane abinci, da duk yanda za ka yi ko ɗanye ne ko dafaffe ne, wato sai ka samu matsaloli da yawa. Saboda da farko tukunna waɗanda ake sawa su yi rabon ba su cika yi tsakani da Allah ba.
Amma sun ce kwamiti ake yi sukutum a sa mutane da shugabannin
Duk da haka wannan shi kansa wata tsada ce. Kana kallo yanda wato in aka kafa kwamiti suke neman kuɗin da ifi ƙarfin abin da ma za ake so su aikin su. Su kansu ka sama wa wasu ne hanyar cin kuɗi, ko da ma sun yi gaskiya kenan. Ballantana kuma in suka sa son zuciya a kuma wajen rabon. To sannan yadda za ka kai ga masu buƙatar sosai. Yanzu su Hajiya da suke rabo, wataƙila za su gaya maka rabon su ya fi tafiya ga maza akan mata in ba yi hankali ba. Saboda in dai aka ce a fito a zo a karɓa, to ƙarshen ta maza za su zo su kafa layi.
Za su babbake komai.
Mata za su babbake.
Shi yasa muke hana su.
Mata suna ɗaka.
Ai hana su muke cewa muke mata iyayen
Yawwa.
Hajiya ba ka bayarwa?
marayu. A ba ma ba maza.
To in ku haka ne.
Ko ba bukaci ne namiji zai mace ka turo matarka.
Yawwa.
Eh.
Yau to in ku haka ne, to sai dai in za ku daga kuɗin ka zuwa kuna kaiwa gidajen.
Eh, muna yin haka door to door ba.
Yau kuna kaiwa gidajen saboda in dai fitowa ce kuma, to sai ka samu kuma wanda zai hana matarsa fitowa, ko kuma ita ta ji gaskiya ba za ta fito ba.
Gida gida. A wannan zamanin ranka ya daɗe, turo su suke.
Amma eh, turawa ake ko.
Ai da an ce akwai wani ƙanin wata ƙanwata da mijinta yake mata kulle baya da muka kira ta da baya turo ta ta ansa.
Eh, eh, eh.
To amma yanzu ba.
Sai wa ai yanzu tana riga kowa ma zuwa.
To fa, an jingine matsin rayuwa ya
Ba ai yanzu dole ka ce ya fito fitowa zai.
To madalla, bari mu je ga Malam Abubakar magidanci.
Kamar maganar da Hajiya take faɗa bayan dakta ya yi magana, mai yiwuwa ban sani ba, amma za ku sani akwai kwanan magi.
Na. Na. Na, a nan cikin Kano.
Eh, a nan Kano.
Kano.
Akwai wani bawan Allah da yake raba abinci, ina jin kowane Talata ne da Juma'a. Wallahi yana ba mu, yana ce da mutane sama da 2,000. In dai an kawo wannan lokacin tsakanin tafaffen abinci kuma enough abinci lafiyayye, kuma za ka yi mamaki abincin da ake rabarwa shi da iyalinsa suke ci.
Dafaffe ne haka ko? Na.
Suke ce ɗan albarka.
Shi ne nake ƙoƙari na yawa zancen da Hajiya take. Bayan haka kuma zan koma ga Alhaji ɗan kasuwa.
Alasani, eh.
Zancen dala idan ya sauko, ana zancen naira tana sake samun da ni gaskiya ni ban witnessing wannan ba.
Ok, kai baka ga haka ba.
Gaskiya ban gani ba tsakani da Allah. Duk sanda za a ce dala ya tashi do kafin wannan gwamnatin ta shigo mulki, a ina jin dala tana ƙasa da abin da muke ciki yanzu.
Kamar 800 ne ko?
Ko hatta to dan Allah dan Annabi, a cikin wannan time da wannan lokacin zuwa har wannan moment ɗin, akwai wani abin da ya ragu? Babu abin da ya ragu. Abin da zai ban mamaki, kwanakin baya gida matata muna zace ba gishiri, nace to a siyo gishirin ₦10, ya suka kama min dariya, ai ba gishirin naira
Ok.
Na za a samu gishirin 10?
goma Wallahi nace to a siyo na 20, suka ce wallahi ba za a siyo
Ok, babu gishirin naira 10.
Sai 50.
na 20 ɗin gani.
Gishirin ma.
Na 20 da aka siyo, ni kaina yanda na ji ba daɗi, saboda quantity ɗin kaɗan ne, ɗan kaɗan ne akan previously yanda muke siyan sa.
Ɗan kaɗan ne, eh.
Eh, akan wannan.
Eh, yaushe ne kai cefanenka na ƙarshe har da nama da komai da komai?
Wallahi last month da na samu salary, ranar da na samu salary, dama na riga na yi deciding tun da abu ya kasance haka, da ba yanzu ba ne, amma duk ranar da muka samu kuɗi Wannan ranar Allah mu samu nama na ko 1,000 ne, kowa ya ɗan cici.
Wancan watan da ya gabata.
A ɗan taɓa.
So kaga kenan kai ɗauka last month zuwa this month, kusan wata na ɗaya kenan a gida.
Ba ci nama ba.
Ci nama ba.
Dokta, wasu na kallon suna suka irin wannan tsarin na a dafa abinci ko a kai wa mutane abinci ko a ba su kuɗi. A zo da tsari na sassauta, a saisaita kasuwar, a iya sarrafa ta yadda farashi zai tafi daidai da purchasing power ko yadda mutane za su iya siyan abu. Iya kake kallon wannan ra'ayi?
Ina da wannan ra'ayin. Idan gwamnati za ta samar da, an shayi kuma a baya.
A wasu ƙasashen kenan ko a
Har anan. Cewar ma'aikata su je guri kaza ko kuma a kai musu wurarensu a farashi mai sauƙi, sai zamana ka rage yawan waɗanda za su tafi kasuwa neman wannan abin, sai zamana farashi ya sauka saboda ƙarancin masu zuwa. Watakila Alhaji Sani zai tabbatar maka da haka, cewar idan ana rububin abin, farashin yakan tashi.
Yakan tashi, eh.
In kuma rububin ya sauƙi, farashi yakan sauka.
Ba a saya.
Saboda haka wannan hanya ɗaya kenan. Wata hanya da ka yi magana wasu ƙasashen, akwai ƙasashen da suka mai da wato taimakon yanayin wato yadda kowa zai iya samun sa. Alal misali, duk wanda yake jin yunwa ya tafi maciya, wanda a turanci ake cewa restaurant, ya zauna, yana zama za a kawo masa shinkafa da burodi amma ba miya. Sai a tambaye shi wace miya zai siya, zai sai nama ko ba zai siya ba.
To fa.
Idan ba shi da kuɗin siyan miya, ba shi da kuɗin siyan nama, ya ci gayan shinkafar da biredin ya tashi ya tafiyarsa. Kowa zai iya tafi, kowa zai iya zuwa. Shikenan, alabashi ita kuma gwamnati sai ta taimaka waɗannan maciyar da wani tallafi dan wani abu, saboda irin waɗanda suke zuwa kawai su ci gayan abinci su tafi. Shikenan, sai ka kowa ya samu. Amma kafin ka ce za ka kewaye duk wanda bai da hali ka ba shi abinci, ba ƙaramin ji daɗi ba ne.
Mutane suna da yawa.
Suna da yawa.
Tsarin mu ne.
Amma ka fitar da tsari, to za akwai tsari kala-kala da kawai in ka yi shi shikenan sai abubuwa su samu. Ka kai hatta ƙodago, idan za ka inganta ƙodago, wato yanzu in ka bibiya za ka ga leburori da yawa, wato kana daɗa yin ƙasa ne, kana daɗa gamuwa da rashin samun abin nan. Leburori da yawa ba a biyan su haƙƙin da ake biya da ya kamata. Masu ɗora kaya da masu saukewa, kaga masu sai da mai a gidajen mai manmu, kaga waɗanda ake bai babura su tuƙa su kawo kuɗin a sallame su, masu aiki gidajen rediyon nan da ake buɗe a barkate, wani lokacin har kyauta ake ɗaukan mutane saboda ba su da abin yi, su zo su yi aikin ba tare da an biya su ba. Kaga makarantu masu zaman kansu, ana sa mutane su je su yi aiki ba tare da an biya su ba.
Amma dokta,
Kuma wasu abin da bai taka
gwamnati tana cewa tana sa ido akan irin waɗannan abubuwan ai.
Sa idan nan baya direwa, su daɗa sa idan sosai. Za ka tarar mutane da yawa suna yin aikin da ko dai ba a biyan su, ko kuma abin da ake biyan su baya rufa musu asiri. Saboda haka dole a shiga yunwa. Ga abincin a kasuwa, shi yasa za ka tarar da su sai ka ɗauka wai ɓoyewa suka yi, amma kawai kasuwa ce ba, amma shi yasa suka ajiye a sito da warehouse.
To masu saurare, kuna tare da shirin Ra'ayi Riga daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Zahara Dillo nake gabatar da shirin, kuma muna tattaunawa ne a yau akan batun tsadar rayuwa daga jihar Kano. Bari mu je ga Alhaji Sani Isa. Wani babban zargi da a baya-bayan nan ma an yi ta kai ruwa rana, batun ɓoye kaya. Dokta ya faro maganar na ɓoye kaya da 'yan kasuwa suke. Waya abin yake ne?
Magana ta gaskiya, kamar yadda muka sha faɗa, nan jihar Kano jiha ce mai girma, kuma kusan a duk Najeriya manyan 'yan kasuwa da suke jihar Kano su ne suka fi kowace jiha girma. Musamman nan muke da manya-manyan 'yan kasuwa, saboda Allah ya albarkace mu da waɗannan manyan baƙi da suke tahowa daga Chadi, daga Nijar, daga Kamaru. To kuma a sha'anin kasuwanci akwai babba, akwai ƙarami. Akwai wanda yake ɗan kasuwa ne amma yana da jarin fiye da mota 1000 ma. To.
To kaga ba zai zo hakurin ya zo ya zuba wannan mota 1000 a cikin kasuwa ba. To dole karfinsa ya kai sai dai ka je ofis ɗin su ka rubuta mota ɗaya, mota biyu, mota uku, su je ka je warehouse ɗin su ka ɗauka. Akwai ɗan kasuwa da shi kuma bai wuce jarin mota ɗaya ba. In ya siyo mota ɗayan nan zai zo isiya, karfinsa bai kai hulɗa da kamfani babba ba. To shine bambanci. In ka zo kasuwa za ka tarar da ƙananan 'yan kasuwa su ne mafi yawa, amma manyan 'yan kasuwa wanda suka shahara za a gan ai dole kayan su sai a warehouse. Ita fulawa tunda ita ce kusan kayan abinci, da wahala ka ga date ɗinta ya wuce wata 2 a expiry date ɗinta. To waye zai zo ya ɗau siyo ta ya ajiye? In ka siyar tana wuce wata 1 za ga ta fara kwari. Yawa, to kuma ɓangaren sukari shi kansa, idan ka siyo siga ya yi wata 6, wallahi sai an nemo muciya ana ta dukan sai dan ya warware, dunkulewa yake yi. Sannan kuma a ɓangaren ita kanta shinkafa, yau in za ka ɗauko shinkafa ita ma ka zo ka ajiye ta a cikin store, ina mai tabbatar maka da inda ta samu wata 3 za ga kalarta ta fara canjawa, musamman shinkafanmu da ake yi ta gida. To kaga ba wanda zai ce ya zai siyo kaya dan ya ɓoye ko ya a duk rashin kasuwa za a ga mutum duk inda iso wannan kayan ba shi da buri illa isiyar ya sake koma isiyo wani. Kuma kamar yadda na gaya maka, duk ɗan kasuwa competition shine ya fi komai a gurinsa. Me dalili? Saboda ƙarshen shekara ta iya yiwa turnover ka, yawwa, ribar da zaka samu ƙarshen shekara ita ce abin tunani.
Wato ribar da aka samu.
Alal misali, idan kai cinikin biliyan kaza a kamfani, in ta zo ta duba irin yawan cinikin ka za ta baka. To in kana da siyo kayan kana ajiyewa, ya za ka yi turnover? Ai kaga wanda bai kai ka jari ba ma sai ya je sai ya zama ya fi kama samun alheri a kamfani.
Amma Alhaji Sani, akwai mun ga hukumomi a nan Kano sun kai samame wasu wurare, har ma an ce sun rufe wasu wuraren da aka tabbatar da cewa an ɓoye kaya a wuraren ne.
To kamar ɓoye kaya, ka san mun bambanta da mutanen Dawanau. Kaga kamar kasuwar Dawanau abinci ne na gida, na gida namu, masara, alkama, shinkafa da sauransu. To muna da bambanci da mu kayanmu da ake sarrafawa a kamfani. Yawwa, su wayannan kayan da ka gani na masarufi wayanda ake ɓoyewa, ai duk duniya ta ba da shaida cewa duk wanda aka samu ya je ya ɓoye wannan, za a iya zuwa a kama. Me dalili? Saboda ya yi ne don jiran kayan ya ninka. Kuma daga lokacin da hukuma ma ta shiga ciki, ai kaga a satin za a ga masarar ta yi ƙasa, geron ya yi ƙasa, su kansu abubuwa sun sassauko. Eh, amma muna da bambanci da irin wayannan kayan namu na taliya. Yanzu taliya da ake magana, kamar taliya, makaroni da irin wayannan kayayyakin, kowanne kaya ne da za a gan shi yana da expiring date ɗinsa. To kana ajiye shi wuce wannan lokacin, wallahi neman kai duk. Kuma akasari za a ga masu siyan kayan in supermarket suka je sai sun duba date kafin su ɗauka. Su kansu masu supermarket suka san watannin baya da yawa, wallahi ba za su ɗauka ba. Shine magana ta gaskiya. To kamar wannan warehouse da kaga an je an gani, warehouse ne na yan cikin yan kasuwan mu ya je ya aje kayansa, kuma in ka zo ka siya zai siyar maka. Ba wai siyarwa ne ba a yi ba. Amma yanzu in ka tafi kamar wasu kasuwannin da suke aje kayan da ake amfani da su, su gero, dawa, masara, za a ga wani wata 6 ma ba a buɗe shi ba. Tunda aka zo aka jibge, aka yi sealing ɗin su warehouse ɗin, saboda ana tunanin sai kamar lokacin da ruwa ya fara sauka kafin abincin sabo ya shigo.
To Allah ya kyauta. Hajiya Fauziya, kamar irin wannan yanayi da ake shiga da kuma abubuwa da kuka gani a baya a gidauniyar ku da kuke tallafa mutane, na san mutane da dama sun shiga mummunan hali da kuma yanayi na kuncin rayuwa. Kamar a ganin ki idan aka ci gaba da tafiya a haka, wace irin illa zai iya haifarwa a cikin al'umma?
To da farko dai ina so zan ɗan yi ƙarin bayani akan magana da Dakta yi na maganar rabon abincin nan da aka ce gwamnati na ba da abinci dafaffe da kuma ɗanye. Ni gaskiya wannan tsarin bai kamaci gwamnati ba. Ba zai a ce ita gwamnati da za ta ba mutane abinci, ai gwamnati aikin yi za ta samar wa jama'a wanda su samar wa kansu abinci. Tun lokacin da aka fito da tsarin raba abinci, ni gaskiya baya burge ni. Ko munan da muke raba abinci, ni na fi so in ba mutum jari akan na bashi abinci, saboda in ka ba mutum jari zai je ya nemi yanda zai nemi abinci, saboda in zaka ta ba mutum abinci kullum kullum ba zai wadata ba. Sannan magana ta biyu Dakta ya akan wani ƙasashen da suka ci gaba da ake zuwa ake cin abinci a restaurant. To mu matsalar abin da ya sa wannan tsarin ba zai yi a nan ba, mutum da zai je ya haifi 'ya'ya guda 20, Guda 30. To ta yaya za a gwamnati ta iya da shi? Ko asibiti magana ta iya ta kyauta tsari ba zai ba, ko karatu kyauta, duk wannan yawan da muke da shi, saboda su ƙasashe da suka ci gaba tsarin mutum uku ne haihuwarka.
Amma Ya jafa za ki da ke ganin mutane da suke shiga wahala, amma kike faɗar cewa ba zai
Duka family mutum biyar. A'a, ba zai yiwu ba. Kaga ai shi yasa gwamnati ma ita fara wancan raba abincin, shi yasa bai kaiwa, baya kaiwa inda ake so ya kai din. Kamar abin da ya faɗa dakta cewa kwamitoci da ake sa suke wawashe wasu abubuwan. To in aka ce aikin yi aka samo da mutane, to su za su samo wa kansu abinci. Misali kamfanoni an taimaka musu, an tallafa musu, sun samar da aikin yi, an ɗebi mutane mutum 100 aiki, maimakon ka je ka ba mutum 1000 abinci, ya fi akan ka ce magana raba abinci. Da saboda haka ni ina ba wa gwamnati shawara a mai da hankali gurin tsara gyara tsarin albashi, musamman ma'aikata. Yanzu nan ma'aikaci ya ɗauki 30,000 a wata, buhun shinkafa 80,000, me zai ci? Yana da iyali. Duka duka wannan tsarukan ba za su haifar da ɗa mai kyau. Sai kuma abin da ka tambaye na gaban, maganar yadda tsadar abincin take yi daga lokacin da yake zuwa yanzu. To komai ƙara ƙaruwa yake. Ya kama mutumin da yake cin abinci sau biyu yanzu ya koma sau ɗaya, wanda yake ci sau ɗaya koma babu. Da ba magana 3 meals, ba magana uku ga talaka babu.
Uku sau uku, eh.
Duk talakan da ya samu abinci ci sau ɗaya a rana ko sau biyu, wallahi dan gata ne. Akwai masu kwana 2, kwana 3 ba su ci abinci ba, wasu dai su ci rama, irin tafasa da ma yanzu ita ta zama nama, irin su tafasa kai ta kai yanzu talaka yana cin ganyen rogo da su ganyen dankali, wallahi a halin da ake ciki.
Malam Abubakar, ban sani ba kai ka kai ga fara cin wannan abin da Fauziya take faɗa?
Gaskiya ban kai ga wannan ba, amma kuma kafin na akwai wani tsokacin da nake so ne akan raba abincin nan da ake magana. Kullum abin da yake bani mamaki a rayuwar mu 'yan Najeriya shine, misalin ɗau example, idan za a yi polio ko kuma za a yi raba net ga talakawa, sai in ga cewa wayan abubuwan sun reaching up, sun kai kowa da kowa a cikin unguwa, shi kansa polio da kuma net. Amma me yasa duk sanda aka zo aka ce za a raba abinci ba za a je wannan door to door services din ba? Me yasa? Rashin adalci ne daga mutanenmu ne ko a wani abin ne da yake shigowa da sauransu? Da biyu kuma zancen tafasa, mun gode Allah muna tafasa a Najeriya, tunda abinci ne, abu ne wanda mai yankaci ba zai jima ba kuma ba zai kashe ka ba, amma dai kuma kusan dan dole ake ci. Amma kuma da an ci tafasa, gaskiya ni ma na rasa yadda zan ci tafasan.
To Allah kyauta.
Amma Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin, amin, eh. Dokta, kana da ƙarin bayani akan abin da Hajiya Fauziya ta faɗa?
Ƙwarai da gaske, wato misalan da akan bayar kamar na wanda na bayar inda za a je maciya a ci abinci, ana ba da su ne don a fahimci cewa kowace al'umma tana duba yanayinta, ta yi tunani, ta samar da mafita. Su waɗannan yanayinsu ya bayu ga su haka, don haka mu kuma sai mu kalli namu yanayi, yaya ya kamata i dace mu yi tun da mu za a samu mutum da mata huɗu da 'ya'ya 30. Saboda haka wane yanayi ya kamata i dace wanda waɗannan yawan matan da waɗannan yawan 'ya'yan za su zame mana jari ba nauyi ba. Amma muka ce tunda wani wurin ba sa wuce 'ya'ya uku, don haka mu ma kada mu wuce 'ya'ya uku, to mun ɗauki abin da ba za mu iya ba. Yawwa, yawwa, yau wannan tsari, yawwa.
Tsarin nake nufi a ci mutum 30 su ci abinci a restaurant ɗaya.
To shi yasa sai mu
Shi nake nufi.
Na.
tunani mu kuma mu ga wace hanya za mu bi mu rabauta da wannan yanayin rayuwar tamu ya zama mun fita daga talauci.
To masha Allah, bari mu je ga Alhaji Sani Isa. Kana cikin 'yan kasuwan nan, kullum kuna tattaunawa da su, ga kuma abin da mutane suke cewa akan ku. Daga irin abin da 'yan kasuwar suke faɗa kuke tattaunawa, kana ganin mutane ba su fahimce ku ba ne ko kuwa ya abin yake?
Magana ta gaskiya, kamar yadda kullum ake faɗa, ita kasuwa akushin Allah ce, kuma a kasuwa musamman a nan jihar Kano kusan ita take ɗauke da kasuwannin ƙasar nan gaba ɗaya. Dan na tabbatar maka duk abin da aka zo bai siyo a jihar Kano ba, to da wahala kaga a wasu jihohin ma ya siyo.
Ana cewa ma har da makwabtan ƙasashe.
Yau har da makwabta, Nijar, Kamaru, Chadi, duka kusan dogaransu a da wannan kasuwar tamu ta dogara. To da yawa za ga idan mutum bai fahimta ba ne zai mata zai fuskance ta ba daidai ba. Amma duk mutumin da ya fuskanci yadda ake tsarin kasuwa, gaskiyar magana zai tabbatar da cewa 'yan kasuwa babu mutumin da zai ɗauko jari ya zo idan fare kawai ya ɓoye. In ma ya yi haka, to za ka ga kasuwancinsa gabaki ɗaya baya tafiya daidai.
Za a ga gabaki ɗaya a cikin 'yan kasuwa za a ga an manta da shi, saboda yau da gobe shige ta fita na ɗan kasuwa shine ɗan kasuwa. Ka siyar ka sake siyowa, ka siyar ka sake siyowa, to za ga ka samu ɗaukaka a kowane kamfani. Kuma duk kamfanin da ka sani ba zai yi abu ba dole sai ya ji ta bakin ka. Me dalili? Saboda ai siyarwa da kake, idan ka siya kawai ka ajiye wata 6 baka sake siya ba, ruwansu da kai. Ai yau burin kamfani kawai ka siya yau, gobe ka koma, jibi ka koma, to za ga ya sake rukunkume ka cewa kai ne nasa kuma kai kake siyan masa. Tunda kamfani yau in bai zo ya siyar ba, me na ya zai yi? Kaga ba dafa zai abinci ne ba ta ba zai ci ba ko ya restaurant. Dole dai dan kasuwa shine takamarsa, kai ka siyo kuma kai ma kwastomomin ka su ne takamarka.
To masha Allah, Malam Abubakar, ban sani ba ko ana ɗan samun ɗan ƙaramin a irin wannan yanayi da aka shiga kafin albashi haka ana ɗan samu?
Eh to Yadda kaman bashi daga ina ke daga wasu
Ya kuke kwashewa da su? Haka ko mai shago ko masu kanti dai haka, ya kuke wanyewa da su?
To gaskiya ni kamar a ɓangare na ni personally, ni akwai kani na wanda yake da shago. To gaskiya ni dan tafi wani gurin a zuwa samun wannan matsalan, gara dai an ce na gida dai shine nakan zo wani lokacin na same shi da karɓa abin da zan karɓa. Idan wata ya kare, wani lokacin in na ci har iya wuya, gaskiya rabi nake bashi tunda da gida ne. A zancen gaskiya ne.
Kana karya shi kuma.
A to ai ya za a yi, zan dai biya, amma gaskiya fi sabila muka ci da yawa.
To ya kake da magani haka in rashin lafiya da sutura?
Wallahi wannan fi sabilillah kawai mu barwa Allah kome, saboda wani abun baka da kome, amma sanda ciwon zai zo ko kuma wani matsalan zai sai ga Allah ya kawo solution, an kawo yadda za a yi ya abin da zan ci, amma ba wani stand by wani plan akan cewa wai ana da yanda za a yi in wani abin ya zo, gaskiya babu.
Ya Allah kawo mafita,
Sai dai abin ya zo, Allah Ubangiji ya share mana hawaye.
Amma kamar ko iyalin bata wani sana'a, wata sana'a haka dan a riƙa a haɗu a taimaki juna a riƙa sarrafawa.
Ita ita matata tana teaching a makaranta, amma zancen kamar yadda dakta ya faɗa ne, yanzu kamar a primary schools nan da ake teaching, za ga graduate makarantu masu, za ga graduate mutumin da ke degree ko diploma, wallahi ana yana teach ana biyan sa 10,000, saboda tsananin wannan talaucin da muke ciki babu yadda zai, gwamnati bata ba shi aiki ba, bai da jarin da zai business, da babu gara ba daɗi aka ce ko to shi gara ya je ya aikin 10,000 a biya shi.
Makarantu masu zaman kansu,
Kamar mata ta yanzu tana da HND a catering, dole ne ta je wannan private school din ta yi teaching ta tafi wani.
Amma wani zai ce kamar tun da ta iya girke-girke haka, ku zo da tsari mana na
Ta iya girke-girke da sauransu. Akwai wani lokacin a cikin unguwa ko yan uwa idan irin wannan bukukuwan suka tashi, ko of recent last week ma akwai wanda ta yi wa donut da sauransu, tana yin wannan abubuwa, amma ba kullum ba ne.
wani cincin.
Kuma an ga wallahi 12,000 ake biyan ta. Da wani lokacin aka biya ta wanda zo ma yana ta mata da sauransu, muka ta tsalle tsalle.
Hajiya ba ya ɓace wata ko?
Eh, mata wayo, eh.
No, ba ka gane in akwai understand, in akwai
Eh, fahimta.
Akwai fahimta
fahimta yawa da sauransu, ina ganin ba matsala.
Ai dole yanzu sai an ma fahimci juna
Yawa shi to shi.
Wato yanzu dole sai ma an
ma ake A dole yanzu in dai zaman ana so yayi sai an fahimci juna, sai matar ta tashi, mijin ya tashi, an nema, saboda yanzu mun koma mu kamar wasu makotanmu yanzu da ne ake kulle, amma yanzu mazajen sun fahimci cewa in macen bata tashi ba to ba za a kwanta ne gaba ɗaya. Amma ita inda dabarun sana'o'in gida
Amma ya kuke da irin waɗannan abu, kuna samun irin waɗannan kisa-kisan na miji da mata, irin tana sana'a watakila baya yi ko?
muna samu sosai mu yawanci, amma akwai wani abu da ya faɗa na maganar bashin da yake shi gurin ɗan shi yake zuwa, yanzu dukkanin masu kantuna a Kano sun rubuta ba bashi.
Ba bashi, wace a jiki
Duka kantuna, eh, yanzu yawanci kantuna sun matsi ya kai saboda karya su ake suma.
matsi ya kai. To
In kana ba da bashin gobe ba za ka je kasuwa ka saro kayan ba.
amma Alhaji, kuna ba da bashin ne kuma ko dai ya dai ake yi ne
To ai mana bayani.
A to ai yanayin da ake yanayin da ake ciki, ai maganar bashin gaskiya yana da wahala gaskiya, saboda da yawa idan ka ba mutum in ba Allah ne ya taimake ka ba kuma sai ku hau wasan buya, ko kuma ka bashi gobe ya ga in ya zo ko akwai kayan da ba zai samu a gurinka ba sai ya tafi wani wajen, sai ya ga in zai zo maka a sati sau biyu, ƙarshe bai fi a sati 2 ma gan sau ɗaya ba.
irin biyan bashin da kamar ƙauye ake yi? To fa shikenan.
To shi yasa za a ga shi kansu ƙananan 'yan kasuwa ana jin tsoron ba da bashi gaskiya.
Amma ba ku rubuta ba bashi ba ko?
A ina.
Manyan kamfanoni.
Dr. Saidu Ahmad Dukawa, kamar wace rawa ya kamata kowa ya taka ne wajen warware wannan matsala?
Kamata kowa ya tausaya wa wanda yake masa hidima a ɗaiɗaikunmu da kuma a gwamnatance. Ma'ana yanzu Alhaji, Allah ne isan yaran da suke ƙarƙashinsa. To kamata ya ninka musu ko kuma ya ƙara musu wani abu ko bai kai ninki ba na abin da suke samu saboda wannan halin da aka tsinci kai a ciki.
Ba za ta rasa ajiya ba, za ta rasa waɗanda suke ƙarƙashinta a gida ba, tun daga kan mai shara da wanke-wanke da mai gadi, a ƙara musu wani abu. To haka kuma gwamnati wajibi ta ƙara albashin nan da ake ta kuka a kansa. To haka duk wani wanda yake ɗaukar nauyi, to lallai ya tausaya ya ƙara, sannan a ƙara kuma taimako. Lallai ne a dinga ƙara taimakon juna. Masu fidda zakka wajibi ne su daɗa inganta yadda suke fitar da zakkarsu. Bincike ya nuna kaman ana ta daɗa mai da hankali yin zakka da azumi kaɗai. To kuma malamai sun nuna cewa kuskure ne yin haka. Dalilin da isa aka ce maka in sai kuɗin sun kai nisabi sun shekara, za ta iya yiwuwa naka sun shekara ne a watan Rajab, nasa a watan Sha'aban, nata a Ramadan, nawa a Shawwal. Haka in da lissafin Januwari muka yi, kai a Januwari, shi a February, ita a March, ni a April. Don haka sai zama da dukiya tana kewayawa gaba ɗayan shekara. Amma yanzu bincike yana nuna cewar hatta tallafi da ake tsoron da ake ji cewar da azumi za a wahala. To abin da binciken ilimi ya tabbatar shine an fi hutawa da azumi, saboda yadda mutane suke ta ƙoƙari su ciyarwar da taimakon da kuma ba da zakar da a cikin
Da
Amma azumi yana wucewa sai mutane su koma cikin talaucinsu.
Kenan kuma gidan jiya.
Eh, sai a koma cikin talauci. To haka ya kamata.
To dokta, ita kuwa ita kuma gwamnati fa, duk da kasancewar gwamnatoci suna cewa suna iya bakin ƙoƙarin su.
Na'am. Eh. To iya ƙoƙarin su yawanci kuɗi suke magana cewa sun ware kaza, sun kashe kaza, amma babu wani tabbas na cewar wannan abin da suka ware ya sauka ƙasa, ya riski waɗanda aka ware domin su, ya canja rayuwarsu, su yi ta daɗa inganta. Ba sa bin wannan hanyoyin da za su gano, kawai suna lissafin cewar kaza suka kashe, kaza suka kashe. To wannan kuma kullum ana daɗa faɗakar da su akan cewar ba shi ne ma'auni ba. Ma'auni shi ne talaka nawa ne da baya cin abinci sau uku yanzu yake iya ci. Talaka nawa ne baya iya zuwa asibiti saboda rashin kuɗi, amma yanzu yana zuwa asibiti. In ya je asibiti yana kasa samun magani, amma yanzu yana samu. Talaka nawa ne baya ɗinka sabuwar riga, amma yanzu yana iya ɗinkawa, aƙalla ko da a shekara ne. Talaka nawa ne ba shi da muhalli, amma yanzu ya samu muhalli. Talaka nawa ne baya shi da abin hawa, amma yanzu ya mallaka. Wannan su ne ma'aunin da gwamnatoci za su rinka duba, ba nawa suka kashe da niyyar wani abu ba, kowace irin niyya ce.
To masha Allah, Malam Abubakar Musa, kai a ɓangaren ka kamar me kake ganin ya kamata a ce kowa irin rawar da ya kamata ya taka don a samu mafita?
Eh, salamu alaikum. To a gwamnatance kake nufi ko individual?
Da su al'umma ɗin, tunda akwai batun taimako da ake bayarwa da kuma ita gwamnati da take fitar da tsari da sauran abubuwa.
To gaskiya tsakani da Allah, abu na farko shine a ji tsoron Allah. Kowa ya san cewa duk wannan abubuwan da muke da sauransu duk temporary ne. Dukkan mu za mu zama yawa, na wucin gadi, dukkan mu za mu koma wurin wanda kowa sai ya yi bayani da bakinsa.
Na wucin gadi ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mu tausaya junanmu. Tunda gaskiya tsakani da Allah, idan muka yi magana mu kusan arewacin Najeriya mu muka samu matsala. Me mu muka samu matsala? Mu ne muke da sallan, mu ne muke da alkur'ani, mu ne muke da ƴaƴan, mu ne muke da noma, mu muke da komai, amma kullum mu ne koma baya. Kamar maganar da dakta ya faɗa, duk sanda za a ce wai mutane kullum za a ce mutane za a zo a zona, akwai inda ake ciman da za a zo a zona a ci abinci da sauransu, gwamnati za ta biya wani ɓangare da sauransu. Ai ba za mu iya yi ba, tunda yadda Hajiya ta faɗa, mutum ne za ga da mata huɗu, 'ya'ya 30. To misali a ce dukan suke so su je su ci abincin nan, duka za su tafi 30, su da shi da mata su 35 haka za su kama hanyar su tafi restaurant su ci abinci. Mai yiwuwa in za su ci abinci a batta ma za a ci abincin gaya babu miya, ta ya za a yi wani kuma mai 30 ɗin suka zo za a yi? Kaga dai akwai matsala. So abu na farko shine mu 'yan arewa gaskiya tsakani da Allah mu ji tsoron Allah tsakaninmu, mu tsaya mu gyara junanmu, mu yi kanmu adalci, mu san kuma ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma mu bi hanya kawai shine mafita.
Lallai ga To madalla, Lasani, kana jin abin da ya faɗa nan shi ne mafita, ko kuwa kana da wata shawarar ta yadda za a fita daga wannan tsitsi da mutane suke ta fama Na matsin rayuwa?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, na ji dakta ya faɗa, abin da zai kawo sauƙin wannan al'amari shine musamman ɓangaren gwamnati ta yi ƙoƙari. Mutane yanzu ba ma hankalinsu ya karkata wajen abin da za su ci. To yana da kyau maimakon a yi maka wani aiki, a rage ayyukan da ake tunanin za a yi maka, a taimake ka da abin da za ka ci. Alal misali, ƙarin albashi ga su ma'aikata. Yau su kansu ma'aikatan, kusan kasuwar ta ma mu kanmu yanzu idan aka yi albashi mun fi ganin kasuwar tana motsawa. Dan in aka shiga daga kusan 10 za a ga kasuwar ta fara baya har sai lokacin da aka fara albashi. To kaga da mu da su duk muna ɗan fare a guri ɗaya. Dan wannan albashin, duk wanda ka ba albashi ai kasuwa zai zo ya sai kayan masarufi da zai ci da zai sha da wanda zai yi wanka da makilin ɗin da zai sha da duka a wannan kuɗin zai amfani da su. To kaga ɓangaren gwamnati ya kamata ta sake sa ido, ta ƙara taimakon wayannan ma'aikata nata, ta ƙara musu albashi, ko kuma ta kamar yadda aka rinka yi a baya irin wannan lokacin tsofaffin gwamnatoci, kaji an ce ga wani promo daban da aka yi wa ma'aikaci, ba kawai sai dai ya ji alert ɗinsa, wani ma ya same shi rabin watansa, wani kuma ya same shi a cikin ƙarshen wata. To wannan zai taimaka kuma zai sa shi kansa ma'aikacin idan da wani abu a gurinsa zai taimaki makocinsa. Yau ko da makocinsa baya aiki, bai samu aiki ba, shi yana cikin aikin, za ga in dai yana samun wani income da yake shigo masa, zai taimaka wa al'umma da yawa, kuma zai taimaki su kansu abin da ya shafi zuri'arsu da familinsu. Sannan daga ɓangaren 'yan kasuwa muna kira gare su a wannan rintsi da ake ciki, do Allah do annabi, duk wanda Allah ya bawa iko ya yi ƙoƙari ya ƙara wa ma'aikatansa albashi. Dan mu magana ta gaskiya, ko jiya nan na ga yaranmu da aka yi wa ƙarin albashi suna ta munna, suna ta yabo, suna ta godiya. To babu abu kai da kai ƙarin albashin ma kafi su farin ciki, saboda rintsin rayuwar ya sa ka ɗauko wani alheri ka ƙara wa mutum.
Amma a wurin ku da kuka ƙarin ko?
A gurinmu ne mana, saboda mu akalla muna da ma'aikata fiye da mutum 15,000 a cikin kamfanin mu gaba ki ɗaya.
15,000.
15,000 da suke aiki a ƙarƙashin mutum, da muna da branch branch daban-daban, wasu suna nan Kano, wasu kuma suna wajen Kano ma. To magana ta gaskiya, duk wanda ka ƙara wa yawwa, to ai matsin da ake ciki na rayuwa, ai ba su kake kuma sai mutum ya ɗaukan ma kaya ba.
Kun riga kun ƙara ma. Kun riga mun yi dama.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To rintsin da ake ciki, mutum ya albashinsa ba zai kai kuma kayi shiru. To so kake kama shi da sata? Ai ba za ka so ba. Yawwa, to yadda kai kake so ka rayu da zuri'arka da iyalanka lafiya, shi ma dole ka so ya rayu da zuri'arka lafiya, sai kuma ka ga ya ƙara ƙwazo wajen yin aikin. Amma mutum ya zo yana aiki yana tunanin abubuwan gida, kaga ba maganar ayyukan, dole abubuwan su lalace. Yanzu za ga da yawa, za ga malaman makaranta wasu sun tafi makarantar, amma sai ga abin da za su koya wa ɗalibi ya gagara. Sai ga wani ma in ya shigo ya fita, in ya je ya kwanta kuma yunwa ce, sai ga ya je ya kwanta kawai ya hau bacci.
Shikenan.
To ai to in ta baka da abin da za ma ka tsaya ka yi har yaron ma ya fahimce ka, to saboda yunwa.
To bari ji ga Hajiya Fauziya, ana zargin wasu kamar ba su da tsari a rayuwarsu na tattali da kuma ƙoƙarin ririta abin da suke da shi, shi sa da dama ake shiga halin matsi. Me zaki ce?
Ai dole tattali ya zama dole ma a yanzu. Dole tattali shi kamar yadda yake gaya maka yanzu, shi da yake in ya ɗauki albashin shi zuwa zai sai kayan abinci, ya zo na bashi da ko sisi, da bayanin da ya maka ya zo nan bashi da kuɗin mota. To kaga tattali ne ya sa shi sai wannan kayan abincin, ya gwammace ya tafi da kafa duk inda zai je. To saboda haka mutane suna ƙoƙarin tattali, kawai dai tsarin dai an ban mu a baya gaskiya, mu Hausa gurin tsari, mu yan arewa an ban mu a gurin tsari, saboda gaskiya ba mu da tsarin da za mu ce yanzu misali muna koyar da yara ɗinki da muke ɗaukar su ƴaƴan musamman ƴan mata, muna koyar da su ɗinki, za mu ba su kuɗin mota, za ka ba su abinci. To amma insha Allah yarinya da sai kayan daga da gaskiya za ta zauna ta mai da hankali ta koyi ɗinkin.
Ta koya.
Saɓanin abokan zaman mu, in ka ɗauko yaro yanzu ka sa shi a kasuwa, kamar yadda Alhaji yake faɗa, za ka samu wasu ba za su mai da hankali su yi aikin ba, wani so yake samu dama ya ɗaukan maka wani abu. Eh, ko kuma yauwa ya je abin da bai wannan ba.
Ko kuma yana ɗan samun ɗan kuɗi sai ya sai abin da ma bai dace ba.
To wannan tsarukan muna buƙatar su. Idan iyaye su jajirce gurin nuna wa 'ya'yansu cewa wannan rayuwar sai kowa ya tashi tsaye. Yanzu ya ɗamfari cewa idan a family akwai mutum ɗaya mai arziki, kowa zai kwanta, kowa sai ta gurin wannan mutumin zai ci, kowa ba zai tashi ya nema ba, ai muna da wani. To wannan tsarukan muna buƙatar shi.
Mutum kuma ya hana watakila a family.
A zage shi, yauwa a zage mu. Yanzu kaga yanzu kamar ni a kungiyance da muke da ƙungiya, sama da mutum a rana ina iya samun miss call kamar 500 wallahi na mabukata. Mu saboda ni ina ta faɗa cewa mu mabukatan mu ma fa Wanda ba masu da hanyar da za su samu ne, yawancin marasa lafiya ne da mutum zai je asibiti wallahi akan ₦100 ba zai iya zuwa ba. Mutum zai mutu wallahi akan abinci. Mutum zai muna cikin akwai matsaloli da muke gani da yawa. Muna buƙatar tsari da gyara a cikin al'ummar mu, sannan muna buƙatar gwamnati ta shigo gurin tallafa mana da ayyukan yi kamar ce da ƙarin albashi, sannan su ma 'yan kasuwa da masu kuɗi kamar yadda malam ya faɗa, fitar da zakkan nan za ta taimaka a ringa fitar da zakka da a ringa rabawa mutane abu yadda za su samu jari da za su dogara da kansu.
To madalla, dokta, kamar ƙarin albashin nan kana ganin mafita ne kuwa?
Lallai dole ne ma, ai wajibi ne. Ai Alhaji Sani ya yi maka bayani cewar duk sanda ɗan albashi ya samu kuɗi kasuwa yake tafiya, saboda haka yana ta kewayawa ne, kuma shi ne kaɗai ɗan albashi wanda ba zai iya ƙarawa kansa ba. Amma shi da hajarsa da abubuwa da dala ta tashi, duk wanda yake da wata sana'a yanzu nan zai ƙara dan ya samu ya kai gaci. Amma ɗan albashi sai sanda aka ƙara masa, saboda haka wajibi ne a ƙara wa ɗan albashi abin nan.
Amma wasu na fargabar ƙarin ka iya kuma ƙara hauhawar farashi.
Amma kuma ba za a zauna a haka ba a yi ba. In za a yi da ilimi sai a yi ƙoƙari a gano cewar in aka ƙara kaza farashi zai ƙaru da kaza, saboda haka kaza ne in an ƙara yanda zai haɗa hadda wannan ƙarin da za a sa rai na cewar dole yanzu an yi ƙarin albashi, don haka kaya sun tashi, sai a haɗa har wannan tashin kayan a cikin albashin, shikenan sai a haya.
Eh, me kake so ka ce, Alhaji?
Me zai sa ma a ce dan an ƙara albashi kaya zai ƙaru?
Eh.
Me dalilin? Ai ba dalilin da dan ka ƙara mutum albashi kuma ya zo sai kaya ya ƙara a kasuwa. Ai ba a haka. Ai abin da yake ƙara kaya a kasuwa, magana ta gaskiya, ni dai a sani na, in dai ba ta aka yau ita kaɗai ce wannan sha'anin dala, sai dai in gwamnatin tarayya ce ta ƙara wa shigo da kaya tax kuma aka sake ƙara haraji. Amma sai ka ga wani lokacin an yi shekara ma wallahi baka ga kamfani ɗaya ya ƙara ba na farashi. Da a baya kafin farkon ma shigo wannan gwamnati, ai za a ga ba a wani ƙarin farashi. Wannan dai lokacin da abubuwa suka ta'azzara, dalar ta fara samun, aka samu ɗan wannan rashin daidaito akan dalar, shi yasa za a ga duk kamfaninnikan saboda rashin sun siyo kayansu akan dala ɗaya alal misali, kuma sai dalar ta canja a nan Najeriya. To kaga wannan shine abin da zai sa shi wannan mai manufacturing wa mai kamfani zai yi ƙoƙarin ya kwaba yadda zai sake siyo kayan.
Ya daidaita.
Dan in ya ce jarinsa yana a dala a ya siyo ta a 800, idan bai yi ƙoƙari ta koma 1,500 ɗin nan ba fa dalar ɗayar, to kaga nan gaba sai dai ya rufe kamfanin, tunda kuɗin ya ƙaru kuma ya zo ya siyan maka a in ya siyar a wancan farashin da isiyo, to kaga ta ya zai kuma ya sake siyowa?
To Allah kyauta, mun gode ƙwarai da gaske.
To kaji Zaharaddin, ɗan kasuwa ya ce ya ce ba sa ƙara wa kaya kuɗi saboda an ƙara albashi, don haka ka nemi BBC ta ƙara ma albashi.
Eh, na'am. Ya yi bayani. To shi ne dokta, insha Allah.
Kar ka ji tsoron komai.
Ni abin da ma nake gani ma, to ba a ƙara albashin ai kayan sun ƙaru, ba a ƙara albashin ba kayan sun ƙaru. Shine ba a ƙara albashin ba kayan sun ƙaru.
Ba kayan ya ƙaru.
Kuma a tsarin kamfanoni suna dan ba mutane dan ihsani, dan bonus, kuma suna ƙara albashi, amma a ce gwamnati ba ta ƙara ba. Wanda in kana aiki a kamfani za ga a shekara so uku za a baka wani bonus, za a baka na ƙarshen shekara, za a baka na wannan na hutu, za a baka.
Yawwa, kamar yadda na hutu na waye.
Yanzu kaga fansho
Yau eh.
Na'am.
doka ce ta tsarin mulki ta wajabta duk shekara 5 a bincika a ga ƙaru hauhawar farashi ya cimma fansho don a yi musu ƙari, amma ba a yi. Saboda haka
Amma wasu gwamnatocin sun ce suna yi kamar a jihohi da sauransu.
to Allah ya sa.
Amin.
Eh.
To na muka kawo ƙarshen shirin saboda yanayi na lokaci. Muna matuƙar godiya manyan baƙi da suka shigo wannan shiri muka tattauna, a madadin Usman Minjibir da ya tsara shirin, sai kuma Rabi Nuhu wanda ya haɗa sauti. Manyan baƙi, muna muku godiya, Allah ya sauƙi kowa ya kai shi gidansa lafiya, mun gode sosai. Ni Zahra Dalo da na gabatar nake muku fatan alkhairi, mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zahraddeen Lawan wanda ya jagoranci wannan tattaunawar kan kuncin rayuwa a Najeriya. To jama'a dai na ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da batun da muka tattauna a yau. To yanzu bari mu je ga Raliya Zubairu domin jin ra'ayoyin masu bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa Facebook.
To bari na fara da ra'ayin Babangida Amadu da ya ce abubuwan da ya dace gwamnati ta yi su ne a maido da tallafi a harkokin noma da kiwo, a ƙara albashi mai tsoka ga ma'aikata, a samar da motocin sufuri masu sauƙi da rahusa ga talaka.
Gwamnati ta ƙara ƙoƙarin ganin ta inganta masana'antu da matasa za su samu ayyukan yi. Idan kuma hakan bai yiwu ba, to ya kamata gwamnati ta dawo da tallafin man fetur. Bin Affan shi kuwa cewa ya yi dukkanin wani bayani ko nau'in kuka da ya kamata talakan Najeriya ya yi wa gwamnatin Najeriya ya yi, amma har yanzu babu abin da ya sauya. Honorable Magaji Roba Roba ya ce albarkar wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka. Allah ya gyara mana ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. A ƙarshe Yusuf Maciwi ya ce ala kulli halin Ubangiji nake roƙa da kawo ƙarshen wannan masifar tsadar rayuwa nan take.
To a gaida Raliya Zubairu da ra'ayoyin masu bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To kada ya manta, za a iya sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan kuma aka ziyarci shafin namu a halin yanzu, za a ga labarin da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa 'yan sanda sun tarwatsa 'yan Shi'a a Kaduna. Akwai kuma labarin da ke cewa halin da ake ciki a Gaza wata 6 da fara yaƙi. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin Raliya Zubairu da ta shirya shirin da kuma Fatul Muhammad da ya haɗa mana sauti, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.